Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Yi wa kai hisabi kashi na 10 na marubuciya Sumayya Abdulkadir. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Da aka kira sallar magariba ya fita bai dawo ba sai da aka idar da sallar isha. Hannunsa riƙe da abincin da za mu ci, ya zauna yana cin nasa, ni kuma na adana nawa don ba na jin yunwa. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Sai ƙarfe 10 na dare ya miƙe zai tafi, a lokacin ina waya da Muhsin, yana ta bani labarin abubuwan da ke faruwa a gida da kuma mall. A fusace Yaya Maccido ya ce, "Wallahi in baki daina hirar wofin nan da Muhsin ba, zan raba ki da wayar nan. Dan shi ba shi da hankali, gobe za a yi wa uwarsa aiki mai matuƙar hatsari, amma ya zauna yana surutun banza maimakon ya je masallaci ya yi ta addu'a. Ke kuma shashasha shi ne kika biye masa. Kashe wayar nan ki je ki yi alwala ki kama abin da ya fi alkhairi." Da sauri na kashe wayar ba tare da na yi wa Muhsin sallama ba. Yaya Maccido bai san halin Muhsin ba, shi ba shi da wani sa abu a ransa. Ko sanda mahaifinsu ya rasu makokin kwana 2 ya yi, ya ci gaba da harkokinsa da abokanansa. Har folo suka je ranar sadakar ukun babansu. Gaba ɗaya haka halinsa yake, ba abin da yake ɗaga masa hankali. Washegari tun ƙarfe 7 na safe Yaya Maccido ya iso, ya yi wanka ya yi fresh da shi. Ya zuba wata farar boyel mara nauyi wanda aka yi wa ɗinkin tazarce. Links ɗin hannun shi da boturan kayan na silba ne, ya yi matuƙar kyau. Kamar saurayi mai tashen 28 haka. Ni ma na shirya cikin baƙaƙen jallabiya na naɗe kaina da mayafinsu. Ƙarfe 8 daidai na safe aka shiga da Adda a ɗakin tiyata inda za a yi mata aiki don raba ta da waɗannan duwatsu da ke cikin ƙodarta. Ni da Yaya dafe da gadon da aka gungura ta a kai ta har zuwa ƙofar ɗakin tiyata room ɗin. Muka dawo ɗaki gaba muka dawo tagar ɗakin muka jingina, zuciyar kowannenmu ta yi nauyi. Ban san tunanin da Yaya ya yi ba sai na ji ya kama hannuna ya riƙe gam kafin ya ja ni mu soma tafiya. Sai abin ya sake saka sai binsa nake tamkar wata raƙumi da akala. Mamaki na neman zauta ni. Tasi ya tare mana a bakin titi ya ce a kai mu birnin Makka. Muna bayan motar mai tasi yana ta sharara gudu daga Jidda zuwa Makka. Ban tambayi Yaya komai ba don na fahimci yana cikin wani hali na aikin nan da za a yi wa Adda. Na fahimci babban tashin hankalinsa bai san matsayinsa ba. Adda ba ta yafe masa ba da bakinta ba, idan ta mutu ta bar shi a ina zai sa ranshi? Sai da muka isa harami yake gaya min ɗawafi za mu yi bakwai sau bakwai mu roƙa wa Adda samun lafiya. A sanyaye na ce mu yi umara kawai gaba ɗaya mu huta. Ya ce na fi so in yi umara tare da Adda, amma mu fara yi in Allah ya tashi kafaɗunta sai mu dawo tare mu sake yi. Mun yi umara, mun yi Safa da Marwa, mun yi nawafil a maƙamin Ibrahim. Sannan mun yi ɗawafi bakwai sau bakwai, mun yi wa Adda addu'a wanda muka sakankance an amsa kawai sabida alƙawarin Ubangiji ne. Duk wanda ya zo da buƙatarsa wannan wajen ya sakankance cewa an amsa. Ko abinci ba mu iya mun ci ba muka sake hawa tasi muka dawo Jidda. A lokacin muka samu an yi aikin lafiya, a fili na saki hamdala, Yaya yi wata ajiyar zuciya. An kai Adda ɗaki na musamman inda za ta zauna tsawon kwana 7 ba tare da kowa ya shiga ba sai likitocinta. Duka kulawarta tana wuyan malaman jinyar asibitinmu. Daga gani Adda mu da ganin Adda sai bayan kwana 7. Ɗakinmu na farko muka koma inda Yaya Maccido ya umarce ni don tattara komai nawa mu wuce masaukinsa. Mu da dawowa nan sai bayan kwana 7 ɗin, amma zai dinga zuwa kullum da safe ya ji ci gaban da ake samu na lafiyar Adda. Ina tattara kayana amma hankalina ya rabu biyu. Hotel fa za mu koma daga ni sai Yaya, wanda ko a Musulunci ba mu da hurumin yin haka ko daga ciki ɗaya muka fito. Dukkanmu baligai ne, daidai misali ina da ilimin addinina, to bai bani damar da zan yi masa tambaya ba, don haka na riƙa bin umarninsa na ga irin hankalinsa gaba ɗaya. Ai kuwa na ga abin da ya hargitsa min hankali, domin kuwa na fahimci ɗakin da ya sauka a hotel ɗin nan ya kawo ni.
Ya ajiye jakunkunanmu ya juyo ya dube ni, na ci uban birki a bakin ƙofa. Wani muskilin murmushi Attahir ya ce, "In kin gaji da tsayuwar sai ki shigo ki rufe ƙofar." Ya shige toilet abinsa. Da na ga tsayuwar ba za ta kai ni ba, duk ƙafafuna sun sage, dole na ja jiki zuwa cikin ɗakin. Kujerar farko na samu na ɗofana jikina kamar a ce ƙyat zura da gudu. Da na ji motsin ƙofar toilet har wata firgita ne, wai an ce makaho bai san ana kallon shi ba sai an taɓa shi. Ya kamata in yi wa yaya magana, wataƙila ya manta cewa dukkaninmu baligai ne, sannan kuma ba muharraman juna ba ne. Yaya, sai na ga kamar bai dace mu sauka a ɗaki ɗaya ba. Na faɗa a matuƙar ɗarare kamar wacce ke tsoron furta maganar tawa. Yana shimfiɗa darduma zai tada sallah ba tare da ya juyo ba ya ce, "Allah ko?" Sai kawai ya kabbara sallar shi. Na yi mutuwar zaune da al'amuran Maccido Tahir masu neman hauhawar da jinina. Domin bayan ya idar da sallah abinci ya ja ya soma ci, bayan ya gama ya nufi closet yana ƙoƙarin sauya kayan jikinsa. Da sauri na miƙe na yi hanyar ƙofa a lokacin da na fahimci yaya Maccido rigarsa yake cirewa. Rintsa idanu na wani irin nake ji, na ƙarasa ga ƙofar da labule. Maccido na kallo na yana murmushi sosai ya ce, "Asma'u." Tsayawa ne daga tafiyar laluben da nake yi, amma ban juyo ba. Ilahirin jikina rawa yake yi, ban san sanda ya tako ya cin mani ba. Daga shi sai farar singileti da dogon wando. Hannayena biyu ya kama da duka hannayensa, hagu da dama, ya ce, "Buɗe idanunki ki dube ni." Na ɗan motsa idanun nawa yayin da yawu ya kafe a bakina. "Ki buɗe idanunki ki dube ni." Girgiza kai na shiga yi, hawaye na zubo min. "Bai kamata ba yaya." Ya ƙara matsowa gabana saura kaɗan ya haɗe space ɗin da ke tsakaninmu. Ya ce, "Tsoron me kike?" Shiru ne na kasa amsawa, ni kaina ban san me nake tsoro ba. Kawai dai na san bai kamata mu zauna a ɗaki ɗaya ni da shi ba. Hatta wannan kusancin da ya assasa a tsakaninmu, na san mun keta hurumin Ubangiji. Jin na yi shiru ban amsa ba ya kai hannu ya dafa kafaɗuna guda biyu. Murya can ƙasa ya ce, "Asma'u, ni ɗan uwanki ne, ba zan cutar da ke ba. Ina so ki sa a ranki cewa kina cikin amanata. Na ɗauko ki ne a cikin amana kuma cikin amanar zan mayar da ke hannun addarki. Idan har kin amince da hakan, ki buɗe idanu ki dube ni." Dole kowa yaya Maccido kewa yadda yaya Maccido yake magana da ni da wannan muryar tasa ya yi masa dole ma ya yi masa abin da yake so. Wata irin kasalar murya ta sa ta saukar min da haɗi da faman murza yatsuna da nake ta birkita yatsun nawa, ko'ina a jikina rawa yake. Amma a haka na yi ƙoƙari na buɗe idona na dube shi dan dai ya yarda na amince ba zai cutar da ni ɗin ba. Abin da na hango cikin idanunsa mai girma da zurfi ne ya shallake tunaninmu. Ai ba shiri na mai da idon nawa na lumshe su. Shi kuma da wata irin azama ya rungume ni ƙanƙam a jikinsa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na furta da ƙarfin da ya sa ba shiri yaya ya sake ni. Sai na durƙushe a wajen na soma kuka, kukan da ban san dalilin yinsa ba. Na dai san yaya ya sa mun yi abin da bai dace ba. Ya keta alfarmar Ubangiji sabida sakacinsa da gangan. Ina ga idan mun kwana a ɗaki ɗaya ni gaba ɗaya ma ya canja min kamar ba Macciɗon da na sani ba. Kyakkyawa mijin Lubabatu. Wannan kuma Tahir mai shekaru 25 ba wanda ya ajiye 'ya'ya biyu ba. Ganin kukan ba zai kai ni ko'ina ba, don yaya barin gabana ya yi ya shiga jona kettle zai dafa shayi. Bai ƙara bi ta kaina ba, jakunkuna na guda biyu na jawo na durfafi ƙofa. In je ko ƙofar ɗakin da Adda ke kwance ne in dinga kwana, amma ba da ni za a yi wannan katoɓarar ba. Tunda dai na riƙe sunan asibitin magana ta ƙare. Na murɗe ƙofar na sake murɗawa amma ko gezau ta ƙi buɗuwa. Ban san sanda ya isa ya murza mata muƙulli ya zare ba. A jikin ƙofar na silale na zauna ina kuka, kukan da na tabbatar in har da imani a zuciyarsa dole ya tausaya wa halin da nake ciki. Ilai kuwa kukan nawa ya dame shi, ya hana shi nutsuwa ya ce, "Asma'u, ki yi min shiru, ki bar ganin ina lallaɓa ki, To me kike tunani zan yi miki in mun kwana a ɗaki ɗaya? Ko kuwa kina so ki ce min kin san akwai wata mu'amala tsakanin mace da namiji wanda ni ban san shi ba? Kuka na ya maƙale ne abin da ya ce, in ma ban sani ba, ai yau ga shi ya nuna min akwai ɗin. Ya taso ya baro shayin da yake sha zuwa inda nake. Har yanzu singileti ce fara a jikinsa da dogon wandon kayan da ya cire. Hannu ya miƙo min ina daga zaune ya ce, "Riƙe hannuna ki tashi." Ya faɗa da muryarsa da na kasa amincewa ta yaya Maccido ce. Maccido ma'abocin izza da ƙasaita a cikin ƙannensa, wanda tsakanina da shi sai hange daga nesa. Sai na kasa wannan lallashin nasa gaba ɗaya. A hankali na sanya hannuna cikin nasa. Ya miƙar da ni tsaye ya ja ni zuwa three-seater ɗin da ya taso. Muka zauna kusa da juna. Shayin da ya haɗa a ɗan ƙanƙanin kofin tangaran ɗin Larabawa ya nufo da shi, ya nufo bakina da shi. Juyar da kaina ne alamar ba zan sha ba. Ci gaba ya da shan abinsa sai da ya gama ya ce, "Yanzu ki saurare ni, mu yi magana ta fahimta irin ta yaya da ƙanwarsa. Ki lissafo min duk abubuwan da ba kya so a zamanmu, na yi miki alkawari zan kiyaye. Don gaskiya aljihuna ya yi ƙasa sosai, ba ni da kuɗin da zan kama miki wani ɗakin." Shiru na ina nazarin kalamansa, babu alamun wasa a fuskarsa, ko da ma can shi ba ma'abocin wasan ba ne, sai dai na san ya faɗa ne kawai don ya ji daɗin bakinsa da kuma wani dalili nasa na daban, amma ba don ba shi da kuɗin kama mini ɗaki ba. Amma da hankalinsa saboda Allah me zai sa ya yi haka? Me yasa ya san tun farko bai shirya wa tafiyar ba ya ɗauko ni? Ni ina duba ya kamata ne ko da nake ƙarama, ashe na fi shi hankali, don dai ni ban taɓa jin irin wannan katoɓarar ba. Ke nake sauraro, ina so zan kwanta. Kada ka kuma zuwa kusa da ni, kada ka ƙara taɓa ko farcena ko da kuwa da kuskure ne. Ban san sanda na faɗi hakan ba, na manta ko da wa nake magana. Tsabar ɓacin rai ya sa na manta wane ne Maccido. Ga mamaki na murmushi ya ce, "Su ne sharaɗin naki?" Kai na gyaɗa masa na ce, "Sauran matsalolin zan san yadda zan yi kada na. Zan san sauran matsalolin zan san yadda zan yi da kayana. Ubangiji ya sani ba ni da laifi. Ki ƙaddara an gama, don haka ki kwantar da hankalinki, ba zan sake taɓa ki ba. Yanzu mu yi shirin kwanciya, kaina ya fara ciwo, kin sa ni magana da yawa." To amma kwanciyar yaya za a yi ta? Gadon ɗakin guda ɗaya ne. Ƙarasawa ne na ɗauki filo ɗaya na jefa kan tirisita na kwanta, ko kayan jikina ban canja ba. Rana ta farko kenan da tunda na yi wayo da na kwana ba da kayan bacci ba. Ina kallon shi ta kasan ido ya je closet ya canja kayan jikin shi zuwa na bacci bayan ya rage wutar ɗakin ya bar dim light. Amma da kin koma gadon ko kin bar min nan ɗin, wuyanki zai iya ciwo. Na ɗan buɗe ido na kalli saitin da yake, ina auna yadda tsayin shi zai cinye tirisita ɗin. Ai kuwa sai dai ya yi ciwon baya in ya kwanta. Na ci kankanta na bar maka, na faɗa. Murmushi ya mai sauti ya ɗauko zanin gadon ya rufa min sannan ya ƙaraso gadon ya kwanta. Da asuba shi ya tashe ni da alama shi har ya ɗauro alwala. Na je na ɗauro na zo na same shi. Bai tayar ba ya jira yana jira na. Shi ya ja mu sallar muka yi jam'i cikin ɗaki. Yana gaba ina bayan shi. Bayan mun idar ne wata irin nutsuwa da gamsuwa na ji a raina irin wanda ban taɓa ji ba a rayuwata. Lokacin da na gabatar da ibada sai na ɗaga hannuwa ina kwararo addu'a na nema wa Adda lafiya dawwamammiya sannan na yi wa kaina na gama da duniya lafiya. Bayan wannan ba ni da wani burin don ni a rayuwata ban taɓa hango wa kaina aure ba. Na san ina son yara amma na mutane don ni kam ba na lissafa kaina a sahun mata. Ni ɗin ba kowa ba ce face Asma'u 'yar Adda ƙanwar Nabiha maman Asim autar Nene Zainabu. Kamar akwai wani abu tsakanina da sauran mata, ni ɗin ban cika mace ba haka nake ji na. Wataƙila da na cika mace da wani ɗa namiji ya taɓa cewa yana so na. Baƙin jini na kam ya wuce misali.
Yau da na kasance kusa da Maccido cikin wani kyakkyawan yanayi, sai zuciyata ta karkace, ta zarme, ta soma son kwatanta ni da mata. Ta soma kwatanta ni da mata 'yan uwana, musamman waɗanda ke gidan aure. Ashe haka suke jin kansu cikin wani irin yanayi idan suna tare da mazajensu? Gari ya soma haske, ni da yaya babu wanda ya motsa, muna nan a zaune a inda muka yi sallah, kowa da irin tunanin da yake yi a zuciyarsa. Wani yanayi ne na nutsuwa da ban san yadda zan kwatanta shi ba, don kuma gaba ɗaya ya tsinka min kaina gaba ɗaya. Ba na so ko ƙuda ya gifta ta gabana don kada ya katse min bakin abubuwan da nake ji a raina, don kada yaya ya tashi daga gabana. Ji ne tamkar ya zame min garkuwa.